Kwanakin da suka wuce mun ba da sanarwar insha Allah za mu tattauna tare da wani tsohon ɗalibin jami'a Annahda da ke ƙasar Nijar, wanda a shekarun baya sun buɗe branch a nan Najeriya a jihar Zamfara a Gusau, kuma shine Alhaji Usman Lawal Ibrahim Gusau. Kamar yadda muka faɗa muku, insha Allah za mu tattauna tare da shi minti 15 zuwa minti 20. Ba don komai muke gayyato shi ba a wannan gidan TV namu don ya muna fashin baƙi da irin kwasa-kwasan da suke yi wannan makaranta da kuma irin cigaban da take kawowa, ba ma a Niger Republic ba, a duniya ko kuma a Najeriya baki ɗaya. Muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Yawwa, ina amsa wannan.
Ga ka tsohon ɗalibi na wannan makaranta.
Na'am.
Kuma za mu iya cewa kuma ɗalibi a wannan makaranta, saboda mun ji labarin kana masters a wannan makaranta. Kuma ga ka agent, duk wani wanda ke neman admission a nan Najeriya, a Zamfara ne, a duk inda yake. To idan ya biyo ta ƙarƙashin ku, insha Allah za ku nemi admission cikin sauƙi kuma ya yi karatu cikin sauƙi. Da farko, kafin mu shiga a cikin wannan tattaunawa, muna son mu wannan jami'a ka muna bayani wace jami'a ce ake kira Annahda.
Yawwa. To, kamar yadda masu kallo suke gani, idan aka diba a wannan sama, za a ga Annahda International University da ke Niamey, Jamhuriyar Nijar, wadda take maƙwabciya ce a ƙasanmu Najeriya. Sannan kuma za a ga ga logon ta nan, wanda ke wannan logon nata za a ga wata sticker ce haka wadda ni ƙare karatuna na digiri wadda aka yi ta na defending, ita ce wannan take ɗauke da wannan logo nata da sunana kamar yadda aka sani da ita. Annahada dai ba ɓoye take ba, an san ta, akwai ta a Sudan, akwai ta a Misra, sannan akwai ta a Niamey, sannan ga babban campus ɗinta da ke Maradi, Jamhuriyar Nijar.
To alhamdulillah, duk da yake kasancewa wannan makaranta ta yi zama a nan Najeriya a Gusau, jihar Zamfara.
Na'am.
Gashi wannan makaranta mutanen jihar Zamfara suna amfana da ita da mutanen Najeriya. Sai kuma kwatsam muka ji cewa wannan makaranta an ɗauke ta, ta koma a can inda ta fito a Nijar. Menene dalilin wannan?
Alhamdulillahi, wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. A cikin ikon Allah an kawo wannan makaranta Annahda International University da ke nan garin Gusau a shekara ta 2018, wato 2018 kenan, ta fara karatu a nan Gusau. Domin ta fara karatu tun 2015 aka fara karatu a garin Maraɗi, ana karatu na Larabci da sauran kwasa-kwasai na addinin Musulunci. Daga baya shugaba mai girma Dr. Alƙali Labaran Shehu Salisu da Alƙali Umar Balarabe, shi founder shine Alƙali Labaran founder, da Umar Balarabe wanda yake shine sakatare, national secretary nata, suka ɗauko mana ita. Bayan sun ba mu admission, an tura mu, mun je can mun yi karatu, mun ƙare a 2017, 18, 19. A 2019 aka kawo ta a nan Gusau, babban birnin jihar Zamfara, domin a taimaki 'yan ƙasa da 'yan jihar Zamfara da 'yan ƙasa baki ɗaya. Aka ta samun aka buɗe campus ɗinta a wata makaranta da ake ce ma NDCC, wato opposite da Majalisar Dokoki ta jihar Zamfara, wadda take a nan garin Gusau a wata unguwa da ake ce ma unguwar Yarima. Aka fara karatu na Larabci da sauran kwasa-kwasai na boko, irin kwasa-kwasan da suka haɗa da su biology, a Faculty of Science akwai biochemistry, BSc chemistry, akwai computer science, akwai BSc biology, akwai mathematics. Sannan Faculty of Law akwai LLB law, akwai LLB shari'a. Sannan idan muka zo Faculty of Management akwai BSc public admin, akwai BSc economic, akwai BSc political science, akwai BSc administration, yawwa, sannan akwai BSc accounting. A Faculty of Art Humanity akwai BA English, BA Hausa, Islamic Study, BA Arabic. A Faculty of Education akwai BA Sociology, akwai BA Physiology. Duka waɗannan kwasa-kwasai su ne an ka buɗa a nan Gusau ana karatu, aka buɗe campus kenan.
Daga ƙarshe ana karatu, ana karatu, sai aka samu matsaloli waɗanda aka samu wasu marasa kishi da jiha wanda aka sa jagorori ne a wannan jami'a, an sa su su tafiyar da ita. Su shugaba Alƙali Labaran da su Umar Balarabe sun naɗa wasu wakilai waɗanda suka sa, da suka sa sai aka samu matsaloli. Ƙarshe dai abubuwan da suka gudana suka gudana har aka dakatar da su, aka sanya wasu. Daga ƙarshe dai sai ga matsala ta corona ta zo mana a wannan duniya. Daga ƙarshe dai kuma karatun ya tsaya. To daga baya sai shugabanni ƙarƙashin jagorancin akwai Professor Abdulaziz da DBC Professor Abdulnasir suka yi shawara da Dr. Alƙali Labaran da shi Sakatare Umar Balarabe, suka yi shawara cewa to kamata ya dai ta koma can Jamhuriyar Nijar domin a ci gaba da program na wannan karatu, domin mun yi ƙoƙarin a samu mutane waɗanda za su riƙa. Da yake ƙa'ida ta ƙasa, idan aka zo aka buɗe campus, akwai kuɗaɗen da za a sanya da ƙa'idodi na takardu waɗanda za a yi na campus ɗin nan. To sai ya zamana ƙa'idodin an je a cika su, an sanya wasu waɗanda ya kamata su jagoranci ƙa'idodin a cika, suka yi rubuce, suka yi takardu, suka ce an yi. Ko da muka zo aka bincika, ashe duk ba a yi ba. Aka zo mutane ga mutane jihar Zamfara, daga kowace ministry muna da ɗalibai masu karatu, daga jami'an tsaro irin immigration, custom da sauransu, da sauran kowace ministry a wannan jiha da ɗalibai duka an shigo. Muna da ɗalibi kusan 1,500, wasu sun shekara ma ana karatu. Amma daga ƙarshe saboda an samu wasu marasa kishi a wannan jiha tamu waɗanda aka damƙa ma amana, suka ci amana, suka yi abin da suka yi, aka zo aka yi meeting, aka buga takardu, an dakatar da su, an kore su. Ƙarshe muka zo aka yi verification, aka tantance ɗalibai, aka kwashe su. Ni ne chairman na transport and accommodation na wannan jami'a. Haka muka tashi da ɗalibi. Ɗaya rana sai da na kai ɗalibi 500 a Jamhuriyar Nijar. Ɗaya rana ana cikin halin insecurity, tsaro. To da yake alhamdulillahi matsayinmu na almajirai muna tare da malamai, muka yi addu'a, muka tashi da safe. Idan da mai sauraro yana biye da mu a lokacin da aka yi wannan tafiya, mun tara ɗalibi maza da mata sun kai 500 a can NDCC. Haka muka kwasa muka bi hanyar Nijar, muka je muka kai su, sai dare muka kai su, aka sama musu accommodation, aka sama musu gidaje na masauki. Sannan bayan an shirya aka je aka fara karatu. Kuma alhamdulillah duka malamanmu duka 'yan Najeriya ne, duka kowane course akwai daktoci, akwai masu masters, akwai daktoci, akwai masu masters cikin waɗannan kwasa-kwasai waɗanda ake karantarwa. Alhamdulillahi mun kawo ci gaba a wannan jiha, kuma Allah ya ƙaddara abin da ya gudana ya gudana. Ƙarshe muka kwasa, kuma Allah ya taimake mu, ɗalibai suka ba mu haɗin kai, aka kwasa gaba ɗaya aka koma Nijar. Cikin kashi 100, kashi 95 duka sun je sun koma makaranta. Kashi 5 ɗaya ne ba su koma ba, saboda wasu ba sa iya bin hanya saboda matsalar insecurity. Alhamdulillah wannan jami'a tana tafiya. Yanzu haka ɗalibai sun ƙare na dukkanin waɗannan kwasa-kwasai da na zano duka, wasu sun ƙare sun yi graduating, wasu suna jiran result ɗinsu, kuma wasu suna kai aiki akan project ɗinsu domin su kammala su je su yi defending. Alhamdulillahi karatu na tafiya yadda ya kamata.
Kasancewa wannan jami'a za mu iya cewa a jihar Zamfara ko Najeriya kamar sabuwar jami'a ce. Kuma suna ɗauke da tsarora ƙila ya bambanta da na Najeriya. Saboda kowace ƙasa tana da irin tsarin syllabus nata na education. To mun san Nijar suna da nasu, na Najeriya. Za mu iya cewa a nan Najeriya a jami'a ana shekara 4 ne. Za mu iya cewa can to shekara nawa ne ake yi?
Na'am. Wato ita da yake tsarin Najeriya da Nijar ya bambanta. Kaga a Najeriya ɗalibi zai ƙare idan ya yi WAEC ko NECO ko NABTEB ko NBAIS, wato ta ɓangaren Larabci wadda muka yi kenan. To duka duka wanda ya samu wannan takardar shaidar ƙara sakandare wadda dokar ƙasa ta yarda da ita, to zai je jami'a ya shekara 4. Amma before shi je ya shekara 4 sai ya yi JAMB. Ko jaraba da ake ce mata JAMB ta share fage ko? Idan ya ci ta sai ya je. To a Nijar ba haka suke ba. Su a Nijar suna da wani tsari wanda yake na ƙasashe ne na Afirka wanda yake suna amfani da wannan tsari nasu na Faransa. Tsari ne nasu wanda shekara 3 ne ɗalibi zai yi karatu na digiri ne.
Idan yana da takardun secondary. Idan yana da NCE ko yana da diploma, national diploma ce, to ita ce tana da yana takardar diploma ta shekara 3, to zai je ya yi shekara 2 ya yi digiri ɗin shi. Insha Allah za a ba shi admission, su diba result ɗin shi, ya cancanta a baya admission. Idan ya ci duk credit ɗin da ya kamata, to za a ba shi admission 200 level, mai diploma ko NCE kenan, ko HND ga mutum. Dan muna da ɗalibai 'yan Gusau masu HND, sun yi service amma suka zo aka ba su admission 200 level, suka shekara 2 suka ƙare. Idan mutum ya je zai yi masters a wannan jami'a, shekara 2 ɗin da ya yi digiri, to idan zai yi masters, to zai yi masters shekara 2. Wannan shekarar da aka rage maka makin ka shekara 3 a Najeriya, to za ka rama ta wajen masters. Sai ka yi shekara 2 magisters karatu, sannan ka yi rubutu wata 8, sannan a yi defending ɗinka, a yi ma defending a Larabci, a yi ma munakasha kenan a Larabci, a Turanci ka yi defending na project ɗinka, sannan a baka takardar shaidar magister, insha Allah.
To, kasancewar hawa yau duk da yake da Najeriya da Nijar kusan abu guda ne, amma dai da yake Turawan mulkin mallaka wayannan na France suka riƙa su, mu kuma nan Najeriya za mu iya cewa Turawan mulkin England suna riƙa mu. Kaga official language mu za mu iya cewa abin da aka yarda da shi Turanci ne misali.
Na'am, na'am.
Su kuma can za a iya cewa France ne. To, ya tsarin wannan karatu yake na wannan jami'a? A matsayina na je tun daga firamare har sakandare har zuwa jami'a, kila ban taɓa sanin wani abu na Faransa ba, kuma su tsarin su na Faransa ne. Ya wannan abun yake kasancewa?
Na'am, ai abun ba mai matsala ba ne, domin a Nijar da muka je makarantar jami'a Annahada, muka isko an gina ta gini mai inganci da ajujuwa da ofisoshi na malamai. Sai muka isko malaman ma duka mu muka je da su daga nan Najeriya. Duka HODs ɗinmu na kowane department 'yan Najeriya ne, 'yan Zamfara ne, Katsina, Sokoto, Kano, Jigawa, su ne duka malamanmu. Kenan har yanzu da jami'ar ta tashi daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya, ta koma Maraɗi, can babban campus ɗinta, ta ci gaba da karatu saboda wasu matsaloli da aka samu. To bata bar Najeriya ba. Saboda mi? Saboda duka malamai 'yan Najeriya ne. Kowane department duka 'yan Najeriya ne. Computer science ne, English ne, sociology ne, accounting ne, public admin ne, law ne, duka kwasa-kwasan da ka sani ana karatu duka. Health ɗaya abba mai, karatun lahiya shi ɗaya abba mai, saboda wasu dalilai wanda yake ba a cika ka'ido da ba, shi yasa abba nan gaba insha Allah za a amma karatu na tafiya da ya kamata.
Wanda na san nan gaba insha Allah
Kuma karatun mu yana tafiya tun daga ranar Monday har Friday, kamar yadda tsarin Najeriya. Kuma maganar karatun mu full time ne. Tun daga ranar Monday za ka ga lecture na tafiya, malamai na shiga, wasu na hituwa, wasu na shiga, wasu na shiga, wasu na fitowa. Lecture aka yi kowane department tun daga ranar Monday har zuwa ranar Friday, ƙarshen sati kenan. Ranar Saturday, Sunday shine za a huta, sai 'yan karatun Larabci su ne za su kama su kuma ranar Saturday, Sunday su yi karatu, za su fara karatu su kuma ranar Saturday da Sunday zuwa Monday sun gama. Monday kuma 'yan karatun Turanci za su ɗora su ci gaba da yi. Haka idan ka shiga za ka yi mamakin muna ɗalibai manyan mutane a wannan jiha. Akwai Dr. Malam Ahmad Umar Kanuma, shi ma wanda yake kowa ya san babban malami ne, ɗalibi ne a wannan makaranta. Akwai su Malam Kabiru Maru, shi ma ɗalibi ne a wannan makaranta. Akwai su to duka suna da yawa dai. Akwai manyan ma'aikata na finance, masu karatun accounting, waɗanda suke riƙe da manyan ofisoshi a wannan jiha, da admin admin, duka ɗalibai ne na wannan makaranta, banda ɗalibai matasa masu waɗanda suka ƙara secondary suka shiga suna karatu.
To, masu kallonmu da sauraronmu, idan yanzu kuka kamo wannan gidan TV mai albarka, kai tsaye muna tattaunawa tare da Alhaji Usman Lawal Ibrahim Gusau, kuma ɗalibi ne a wannan makaranta, kuma agent ne wanda duk inda kake neman admission a wannan makaranta, duk course ɗin, to insha Allah da ka same cikin sauƙi har gida za a kawo ma admission ɗinka. Saɓanin ƙila irin yanayin Najeriya, sai ka cika, ka yi kaza, ka yi, kuma at the end of the day ka samu. Don haka muna kira ga al'umma, don haka su garzayo, ga dama ta samu, wanda karatu ne wanda sai dai in mutum bai da ra'ayi ko kuma baya so. Za mu dawo a cikin tambaya, wai menene dalilin da ya sa ita wannan makaranta, duk da yake wasu 'yan kishin ƙasa a jihar Zamfara sun ɗauko wannan makaranta Har suka kawo ta nan Gusau. Za mu iya cewa kamar ta zama satellite center, wanda duk inda yake a faɗin Najeriya, akwai inda ma a can suke har za su nemo transfer su dawo nan. Wani irin ci baya haifat na ɗauki wannan makaranta da an ka yi aka mai da ita a can?
Na'am, to alhamdulillah, gaskiya abinda zan ce maka, a komawar jami'an Nahada a satellite ɗinta na Maraɗi ta ci gaba da karatu. To ga lokacin da aka ce za a bar Gusau a koma can, saboda dalilai da dama, an samu wasu waɗanda ba sa da kishi, ba su son ci gaba, kuma ga su suna cikin abun. Sannan an kawo ma 'yan ƙasa sauƙi su yi karatu su gama digiri ɗinsu a sauƙaƙe cikin shekara 3. Wasu marasa kishi su ma ba sa so. Mun samu wannan challenge. Wasu waɗanda sun yi karatu, gwamnatin Najeriya ma ta tura su ƙasashen waje suka yi karatu, aka ɗauki nauyin karatunsu, amma sun zo 'yan waɗannan jami'o'i da suka taho, makin su goyi baya jami'a ta ci gaba ta kahu, sai suka nuna hassada da wannan jami'a. To akan haka nan ne shi mai girma Professor Abdulaziz da Professor Abdulnasir Sheikh Haruna suka yi shawara da founder na wannan makaranta wanda ya kawo ta a nan Gusau, ya buɗe campus ɗinta, shine Dr. Alƙali Labaran Sheikh Salisu, wanda shine mai gidanmu, tare da shi da Alƙali Umar Balarabe, suka yi shawara cewa to kawai ta tashi ta koma can, wanda ka iya zuwa ya yi karatu a Nijar ya je ya yi karatu, wanda bai iya zuwa shi kenan ya haƙura. To kuma alhamdulillah, duka ɗalibai maza da abun mamaki ma matan aure da ke cikin gidajen mazajensu, wallahi sun shekara suna karatu nan, suka je suka ida shekara 2 ɗinsu can wurin, yanzu bana sun ƙare. Gashi an fara sabon admission yanzu haka na ɗaukar sabbin ɗalibai. Haka yanzu haka admission ɗin da muka yi a wannan jami'a, an yi admission ya kai na mutum 500, a kuma dukkaninsu 'yan Najeriya ne, dukkaninsu daga jihohin Zamfara, Sokoto, Kebbi, Ilorin, Jigawa, Kaduna, Sokoto, Katsina, Adamawa, duka har 'yan Kemaru, ɗalibai daga Kemaru mun samu, mun samu ɗalibai daga Maiduguri, mun samu ɗalibai daga Chadi, duka sun zo a wannan jami'a garin Maraɗi suna karatu. Amma abun ban sha'awa duka da jin daɗi na da na yi baƙin ciki tashinta daga nan, amma daga dama kuma sai daga baya kuma sai na ga alheri ne. Abin da ya sa ce alheri ne, duka a faɗin malaman da ke karantarwa jami'a, duka malaman na ɓangaren Turanci gaba ɗai duka 'yan Najeriya ne. Domin ita kamar da kuka sani, a ƙasar Nijar Faransanci ne suke yi, daga Faransanci sai Larabci. Suna da masu Turanci, amma dai sun yi ƙarfi ga Faransanci da Larabci. Duka jami'o'insu ma sun fi ƙarfi akan koyon harshen Faransanci. Ko da course za kai na law, da Faransanci za kai, inda Larabci za ka karatu, za ka yi karatu da Larabci, inda ka yi course na accounting, da Faransanci za ka. To mu kuma amma sai ya zamana an buɗa Ministry of Education, kamar da ake gani, Wazaratu Ta'limul Ali ta ƙasar Nijar, wato Ministry of Education ta Nijar, sai ta buɗe waɗanga kwasa-kwasai na Turanci, ta ce a zo a koyar da su domin 'yan ƙasar Najeriya da sauran wasu ƙasashe da ƙasar su Nijar su amfana. Kamar da kuka sani, Najeriya da Nijar duka ɗai ne, duka ƙasa guda ce. Zamanin Turawa mulkin mallaka dai suka zo aka raba, amma duka ƙasa guda ce. Dan kuka binciki tarihi za ku ga tun daga magabata irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, duka da suka shigo nan, duka ba inda bai yadda zango ba, tun daga Nijar lokacin ana haɗe ƙasa guda, har aka dai zo dai yana tare da shugabannin Nijar da sauransu, har aka dai zo Turawa mulkin mallaka suka zo dai aka raba Najeriya da Nijar da sauransu. Wannan shine.
Kasancewa wannan makaranta har wa yau, mun san tsarin Nijar da Najeriya. A Najeriya inda ka yi karatu aka ce kana da digiri, bayan ka yi shekara 4n nan, to akwai abin da ake ce ma NYSC, ana ce mai bautar ƙasa.
Bautar ƙasa, na'am.
Su kuma a can Nijar da sauran wasu ƙasashe ba su wannan tsarin. Kuma Suna yi su ma?
Suna yi. Yin bautar ƙasa su ma a ƙasashen su.
Ok, suna yi.
Sosai.
To ya wannan tsari yake na bautar ƙasa idan mutum ya je karatu? Na san dole mutum ko a America ya karatu, ko a Saudiya ya yi ta, ko a Egypt, dole sai ya dawo a nan Najeriya ya yi bautar ƙasa. Ya maganar bautar ƙasa a wannan makaranta?
To maganar bautar ƙasa, a kamar da kuka sani, kowace ƙasa tana da jami'o'inta da nata tsare-tsare. Kuma a ƙasar Nijar, idan mutum ya ƙara digiri, in ma ɗan Nijar ne, to zai yi sabis shekara 2 ya ƙare.
Kamar yadda Najeriya ka yi shekara guda, su shekara 2 suke yi a ƙare. Sannan su ma suna biyan ɗalibansu masu, suna ba su allowances.
Shekara 2 suke yi?
Shekara 2 su suke yi. Mu kuma nan Najeriya muna shekara guda, wanda a Larabci ana ce mata hidimatul wadaniya, ma'ana NYSC. To a ƙa'ida ta NYSC, idan ka ƙara karatunka na jami'a, ka anshi result ɗinka, akwai takardar result da za a baka na result ɗinka da certificate ɗinka. Sannan akwai resident permit, wato takardar zama garin da ka yi, shaida ka zanna garin. Duka za a haɗa wannan takardu a baka. Sannan akwai evaluation ta list ɗin ɗalibai waɗanda suka ƙare, za a baka wannan. Sannan akwai international passport, wanda yake e-passport kenan. Dole ne ga duk wanda ya je wannan jami'a, Sudan ne, Niger ne, Cameroon ne, Chad ne, dole ne duk wanda a foreign student to sai ya zo da international, sai ya yi international passport, wanda yana shiga yana fitowa ana mai stamp na shiga na Niger, yana fitowa ana mai stamp na shige da hice. Wannan shi zai ba shi damar idan ya kammala karatu ne yana da wannan stamp ɗin na akalla ana son ka samu shahi biyar na stamp ko 10 wanda yake ɗauke da stamp, visa ta shige da hice. To idan ka zo da su, za ka je ka yi registration. Da Annahda International University tana cikin ɗaliban, tana cikin jami'o'i na Nijar. Mutane na ta cece kuce, ba ta zuwa service, ba ta kaza, ba ta kaza, ba ta cikin portal. Aka je, da yake ƙa'idodi ne na takardu, aka je duk cika ƙa'idodin da ya kamata a cika an cika. Aka je Annahda ta shiga cikin portal na service. Idan yanzu ka je portal na NYSC, yana buɗe yanzu haka. Idan ka shiga ka ce foreign student in foreign university Niger, za a kawo masu, za ka ga hadda Annahda International University. Mun yi registration cikin wannan portal ɗin, kuma mun shiga mu je verification ne, wasu 'yan abubuwan da ya kamata ba a ida kammalawa ba suka dakatar da mu. Da yake ita Najeriya ƙasa ce wadda take tana bin ƙa'idodi na jami'o'i. Ko ka je kayo karatu jami'a, sai ka cika waɗannan ƙa'idodin. To su ne yanzu ake kai, kuma alhamdulillah an ma cika an kammala.
To muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu. Kafin in kai ƙarshen wannan tattaunawa.
Na'am, daga ƙarshe akwai ministan ilimi na Najeriya wanda ya rubuta takarda saboda Adamu Adamu ya rubuta takarda zuwa ƙasar Nijar.
Wannan Adamu Adamu